Babban Daraktan Hukumar KAROTA ya ƙara shelanta gusar da tashar manyan motoci na Luxurious da ke Sabon Gari. Kiran dai ya biyo bayan kama wani mai safarar kayan shaye-shaye da hukumar ta kama da tabar wiwi. Tun da fari dai wannan mai safarar ya daɗe hukumar hana fataucin miyagun ƙwayoyi da sha wato NDLEA ta daɗe tana neman sa. Hukumar dai ta kama shi ne a tashar manyan motoci na Luxurious da ke Sabon Gari Kano, yayin da yake ƙoƙarin sauke ta a tashar don kai ta inda suke siyarwa. Wannan mai laifi mai suna Ikenna Okechukwu an kama shi da wannan tabar wiwi kimanin katan 60 inda yake ƙoƙarin shigowa da ita jihar Kano. Daraktan ya ƙara da cewa daga yanzu ya zama lallai ga duk wani kamfani ya je hukumar don yin rijista da hukuma don kaucewa aikata laifi irin wannan. Sannan ya yi kira ga masu irin waɗannan motoci da su dinga kai rahoto wasu jama'a da aka ga suna safara ko aikata wani laifi irin wannan don tsaftace jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Ya ƙara jan hankali ga direbobin mota da kiyaye irin wannan safara tare kuma da gargaɗin cewa ƙwace duk wata motar da aka kama da irin wannan kaya. Ya kuma jan hankalin masu motoci da sanya idanu akan direbobinsu don gudun irin matsalar da ka je ka dawo. Ya ƙara da cewa za a kori duk kamfanin da aka samu da irin wannan laifi daga Kano. Daga ƙarshe ya miƙa wannan kaya zuwa ga hukumar NDLEA don ci gaba da bincike. Babban kwamanda na hukumar NDLEA na Kano, wato Ibrahim Abdul, yabo ya yi da jinjina ga hukumar Karota a bisa wannan aiki da suka yi, tare kuma da alƙawarin aiki kafaɗa da kafaɗa don tsaftace jihar Kano. To, mu dai sai dai mu ce Allah ya kyauta. Yayin da a gefe guda kuma aka samu faruwar haɗari a Ring Road Hotoro kusa da gidan man Chula da ke kwanar Tsamiyar Boka. Haɗarin dai ya faru ne da rana a yau Juma'a a misalin ƙarfe 1 inda wata mota ta bi ta kan wasu babura guda biyu wanda nan take suka ce gagarin kunan. Shi kuwa mai mota bai yi ƙasa a gwiwa ba, nan take garzaya police station inda ya bayyana wa 'yan sanda abin da ya faru. Yayin da nan take 'yan sandan wanda ke Hotoro Division suka zo don ɗauke gawar. Bayan ɗauke gawar ne muka tattauna da wanda abin ya faru a kan idonsu inda suka yi mana ƙarin haske kamar haka.
Wannan sati.
Yawwa, to alhamdulillah, ina nan dai zan tafi sallar Juma'a, ina wala a nan wajen. Akwai mai adaidaita sahu da ya tsaya a wajen. Su kuma suna gaban mai adaidaita sahu. Ka gane ko? To shi kuma mai motar ya riga ya taho. Sai ya zo musu tsakiya.
Na.
A gane ko? A daidai musu sai koro su. Mu adi za su yi she buge su. Ko suka kwanta a gaban mai ƙarƙashin wannan mota ta ƙarshe. Kawai bi kan tsaye na babban mota ga can.
Na babban mota. Yanzu to shi ina masu babban mota suke kenan?
Eh to tunda suka taho daga nan muna gaban muna kallon su, ba wanda ya je wajen su. Ni kaga daga nan a aiki nake, an tafiya masallaci zan yi, ko ba kai ke ba? Eh, yawwa, to kuma gashi nan ya tsaya, sun kuma motar ne sun gudu ko kuma suna ciki, Allahu a'lam, nan ko wajen ban je ba.
Na.
Kenan idan mai sauraro ya fahimce ka, waccan motar da muke hangowa da tamfal ita ce.
Eh, ita ce wata mai tafi ga ita ce.
Shi kuma ya
Shi ya mai san dama ai ba shine hassa abu mutum kowa riga ya tsaya.
Na.
Mai ban mota ake so ya wuce. Ka gane ko?
Ya so ya wuce shi ne sai.
Shine kuma da ya zo Allah ya kawo abin da ƙarshe. Shi mai arewa sanyi sun taso sun yunkuro da suka yi, shine mai mota da ke bayan babur din suka tangwalali ko suka fara ƙarshen mota bai taka shi.
To da wannan al'amari ya faru zuwa dogon wane lokaci aka ɗauka kafin samun zuwan jami'an tsaro?
Eh. Eh to gaskiya an samu kamar minti 20 haka, gaskiya an samu kamar minti 20 haka.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
To ba yunƙurin kira jami'an tsaro ba?
Eh, an yi yunƙuri kira so delay din wayan zuwan su ne shi aka samu matsala.
An kira fire service, an kira kuma sauran 'yan sanda.
Eh, a ba fa aka samu, yan sanda aka kirawo.
'Yan sandan wannan ya
Yan ina jin na nan kwanan sabo, na kwanan sabo ne.
To mun ko za mu san sunan ka fa?
Hotoro ba. Eh, sunana Ahmad Mukutar Hassan ya kasai.
Ma'aikata a wannan guri.
To ni dai yanzu ba zan iya cewa komai ba sakamakon mun je sallar Juma'a muka dawo muka tarar da haka. Kaga duk abin da za mu zayyana kai ba za mu iya tabbatar da shi ba. Sai dai mai waɗannan bayan Allah addu'a, Ubangiji Allah ya ji kansu ya kuma gafarta musu.
To mutum nawa ne suka rasa rayukansu a sakamakon wannan hatsari?
Mutum mutum biyu ne.
Muna
To shi mai mota fa?
Ne?
Shi mai mota fa?
Mai mota bai mutu ba.
Sai ya buge su.
Mai unguwa ya zo?
A'a, ban gan shi a nan gurin ba.
Babu wani babba mai wata babbar kujera da ya zo?
Gaskiya dai ba mu ga kowa ba sai dai ma'aikatan 'yan sanda da suka ƙaraso suka taimaka musu.
To yanzu wani kira za ka yi ga su masu tuƙa abin hawa a jihar Kano ko da masu?
To, na farko dai za mu iya kira ga masu tuƙa abin hawa, majority manyan trailer da 'yan keke napep da ƙananan mashina. More especially wannan hanyar tamu da ake gyara ta yanzu.
Ana zuba ƙasa yashi akai ana kan ana gyara. Kuma dole duk wanda yake tuƙi sai ya kula, sakamakon gefensa akwai ƙasa. Idan yayi ba daidai ba ya raɓi yashi, yashi yana iya jan mutum ya faɗi gefe, kuma mai mashin ko mai keke napep ko mai tirela ya taka shi. Kaga duk wannan abin yana iya kasancewa. Sai dai mu yi addu'a kawai dai da gwamnati ta dage da Allah a yi ƙoƙari a yunƙura a gama mana wannan titi namu na hanyoyin ruwa da ake gyara mana.
To mai sauraro zai so ya fahimci wannan wace hanya ce wacce ake gudanar da gyara a kai.
Wannan ita ce hanyar bypass da take zuwa Mega Station opposite Chula.
A wace unguwa kenan?
Hotoro.
To, mun gode.
Yau.
To muna godiya.
Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar kashe gobara, amma sai mai magana da yawun hukumar ya shaida mana cewar har yanzu dai al'amarin bai ƙarasa gurinsu ba. To, a nan dai sai dai mu ce Allah ya kiyaye ya kuma kare mu daga irin wannan haɗari da ma kowanne ne. Su kuma Allah ya gafarta musu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mai rahoto Hajara Nasir Adam,